Gaskiya a rayuwa ban taɓa zaton cewa akwai ranar da za ta zo in tausaya wa Dangote ba kamar wannan ranar. Domin a tunanina Dangote ya tsallake dukkan wani matsayi ko kuma mataki na rayuwa da har za a ce ni ina tausaya Dangote. To sai dai abin da ya faru da shi a kwanan nan, dole duk wani mai imani a Najeriya ya tausaya wa Dangote. Idan kun biyo ni a sannu za ku fahimci inda na dosa da kuma irin yadda ake nuna wa Dangote ƙabilanci a ƙasar nan da kuma yadda azzalumai suka saka shi a gaba sakamakon wata matatar man fetur da ya buɗe. Da fari dai sanin kowa ne cewar Dangote ya buɗe wata katafariyar masana'antar tace man fetur a Najeriya, inda masana suka ce tabbas idan wannan matatan man fetur ɗin ta fara aiki, to fa al'ummar Najeriya za su samu sauƙin rayuwa ƙwarai da gaske. Da fari dai wannan matatan man fetur an kashe biliyoyin daloli wajen gina wannan matatan man fetur. Sannan manufar gina wannan matatan man fetur domin a rinƙa tace mai a gida ba sai an fita da shi wata ƙasar ba, saboda in aka tace shi a gida dole zai yi sauƙi kuma 'yan Najeriya za su sha mai a sauƙaƙe a ƙasarsu Najeriya. Amma hakan azzaluman ƙasar ba sa so. Sannan abu na biyu, wannan matatan man fetur za ta ɗebi ma'aikata sosai a Najeriya, wanda hakan zai sa a rage yawan marasa aikin yi a Najeriya. Abu na uku, sannan wannan matatan man fetur za ta karya darajar dala, saboda abin da ya sa dala take tashi kuɗinmu kuma suke rage daraja, saboda yawan buƙatar dala da ake yi wajen fitar da ɗanyen mai ko kuma wajen siyo shi a kawo shi Najeriya. A yanzu haka dai ƙalubalen da Dangote yake fuskanta bayan gina wannan matatan man fetur shine azzaluman ƙasar. Dangote dai ya kashe sama da dala biliyan 20 wajen gina matatan mai a ƙasarmu Najeriya don ya sama wa mutane aikin yi da kuɗin shiga, sannan ya sauƙaƙa wa 'yan ƙasa wahala da tsadar mai. Sai dai manyan masu iko da ƙasar a yanzu, sannan kuma azzalumai maƙiya Allah sun hana matatar man aiki ta hanyar daƙile duk wata hanya da ya ɗauko na fara aikin da kuma ƙaƙaba masa sharri iri-iri a Najeriya. Wannan duk saboda idan har aka fara aiki, kuɗaɗen da suke samu ta hanyar haram da kuma ƙuntatawa talaka wajen shigo da mai daga waje zai tsaya cak domin akwai mai a gida. Sannan wasu sun nemi dole sai ya ƙara wasu kuɗi akan yadda ake sayar da ɗanyen mai kafin a fara bashi. Ma'ana sai ya siya fiye da yadda suke sayarwa a wajen ƙasar a baya. Har Dangoten ya yi tunanin rabuwa da ɗanyen man Najeriya, sannan ya zaɓi ya fara shigo da mai daga ƙasar waje, duk saboda munafurci da mugunta da ake yi masa a ƙasarsa ta gado, wato Najeriya. Sannan mutum ne da yake da damar gina refinery a ko'ina a duniya, amma saboda kishin al'ummar shi da ƙasar shi sai ya zaɓi ya gina a ƙasarsa, amma kuma azzaluman cikin ƙasar sun hana ƙasar amfana da ma'aikatar. Wasu maganganu da Dangote ya yi a jiya sai da ya ba wa mutanen Najeriya tausayi. Dangote dai ya ce a yanzu fa shekaru na 67 a duniya, shekaru 3 kacal suka rage na cikar shekara 70. Lokaci kaɗan ya rage mini a duniya. Idan na mutu ba za a binne ni da komai ba daga cikin abin da na tara. Don haka ba ni da asara a kan wannan matata ta yi aiki ko kuma kar ta yi aiki, domin na gina ta ne don in taimaki al'ummar ƙasata in kuma ba da gudunmawa wajen rage wa 'yan ƙasata wahalhalu da tsadar mai da kuma wahalar mai. Da ya ga ba yadda ya iya saboda azzaluman ƙasar, sai ma Dangote ya ce ya haƙura da matatar man fetur ɗin. Idan NNPC za su biya shi kuɗin da ya kashe wajen gina wannan matatar man fetur, ya yadda zai siyar musu kawai ya huta saboda wannan baƙar mugunta da zalunci da hassada da ake nuna masa. NNPC da suka kasa gyara tsofaffin matatun man ƙasar nan da suka lalace shekara da shekaru, wai su ne za su iya siyan matatar man fetur ta Dangote. Akwai wani gwamna a Najeriya da ya taɓa fallasa cewar dukkan matatun man fetur ɗin Najeriya guda huɗu idan aka haɗa su Ba su kai girman na Dangote guda ɗaya da ya gina ba. Sannan wani abu mafi ɗaukar hankali da kuma zaluncin da za ku gano a nan shine kuɗin da aka kashe wajen gyara matatun man fetur ɗin Najeriya ya linka kuɗin da Dangote ya kashe wajen gina nasa, amma har yanzu a durƙushe suke, ba sa aiki. Sannan kuɗin da ake kashewa wajen gyara ba su babu dalilinsu. Saboda me? Saboda ta wannan hanyar azzalumai suke samun kuɗaɗe. Kullum a ce za a gyara matatun man fetur, sai a sace kuɗin. Sannan an jima ana fatan matatar man fetur ta Dangote ta fara fitar da mai, saboda dole zai yi sauƙi kuma dala za ta karye ta faɗi ƙasa warwas, saboda mafi yawan neman dala da ake yi ya fi tafiya a safarar mai daga waje. Amma kash, azzalumai ba za su bari talaka ya samu sauƙi ba. Allah kaɗai ya san yaushe Najeriya za ta gyaru. Ubangiji Allah, ka gyara mana ita, ka kawo mana ƙarshen azzalumai, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.